Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Jama'a masu saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna labaran ƙirƙira, wanda channel ɗin One Arewa TV suke kawo muku. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin nan mai suna Tashin Hankali, wanda Maman Abdul ta rubuta. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda su Mahamudu da su Adda suka zo sunan matar Hamma Atiku. Za mu ci gaba a episode 20. Ana gobe za su tare, Jija tana zaune kan filo a tsakiyar falon su. Haka kawai take jin jikinta a sanyaye, komai baya mata daɗi a ranar. Zaune take sai ya matsa fuska take ta yi. Uncle Smart da ya shigo tare da Mahmud yake tambayar ta cikin zolaya. Kuka zaki yi ne momi? Kamar kuwa jira take ta gyaɗa kanta a shagwaɓe tana cewa, wallahi haka nake ji kamar in yi kukan, sai dai ya ƙi zuwa. Kukan dai ya ƙi zuwa? Baki yi niyya ba dai momi. Kawai ta ce ta yi shiru. Ita kaɗai ta san abin da take ji, ko dai abin ya zo ne? Ya sake tambaya. Babu abin da ya zo, jikin ne kawai nake jin shi ba daɗi. Waye ne ya zo daɗi? Mahmudu ya tambaya na kallon baban shi. Kallon shi yayi ya shafa kan shi. Bai ba shi amsa bai mai da hankalin shi ga Dija. Gan Dija. Ko za mu je asibiti ne? Kawai ta ce ta yunkura ta miƙe tana yamutsa fuska ta shige kicin. Binta Mahmud ya yi cikin kicin ɗin yana ta zuba mata surutu da tambayoyi. Ita kuwa tana wiki ne kawai, amma ta rasa gane takamaiman damuwarta. Har ta kammala ayyukanta suka fito, tana yin komai cikin ƙarfin hali ne don ta ga yadda Uncle Smart ya mai da hankalin shi sosai kanta. Ganin canjin yanayin nata ne kamar ta ji sauƙi har ta sake suna hira ta yi wa Mahmudu wanka, ita ma ta yi, ya sa shi shirin fita. Nan kuma Mahmudu ya dafe mishi lallai sai ya kai shi gurin addan shi. My boy, ka zauna ka taya momi hira, ni ba gurin su Adda zan je ba. Miƙe kafaɗa yayi, ni kam Adda, ya faɗa yana narke fuskar shi zai yi kuka. Uncle, ka tafi da shi, kar ka tafi ya dame ni da kuka. Zo mu je, ya ce yana fita. Ye ye ye, ya faɗa yana dariya tare da ɗaga hannayen shi biyu duka sama. Sai da ya gama tsallen shi ya ce, Allahu akbar, Allahu samad. Momi, sai na dawo. Har ya fita ya sake dawowa. Momi, me zan sayo miki? Shaka hura ko biskit ko bobo, wanne kike so? Kallon shi take cikin wani irin yanayin da ba za ta iya fassara me take ji a lokacin ba. Kusa da ita ya matsa ya kwantar da kanshi jikinta. Momi, kar ki kuka, zan dawo kuma zan saya miki duka ko? Kin ji? Ya faɗa da alamun rarrashi. Dariya ta yi ta shafa kanshi sannan ta sumbaci goshin shi ta ce, a dawo lafiya ustaz. Idan kun gama soyayyar sai ka zo mu je ko? Cewar baban shi da tun ɗazu yake tsaye yana kallon su cikin sha'awa. Da gudu ya je ya kama hannun baban ya sake waigo ya kalli maman ya ce, bye bye mommy. Bye bye, ita ma ta ce tana ɗaga mishi hannu. Sai da suka fita ta sauke hannunta tana jin soyayyar ɗanta cikin zuciyarta. Gidan Hamma Atiku suka nufa, sauri yake ya je ya samu Hamma Shehun da ya kira shi ya ce mishi ya shigo Gyambu yana shagon shi yana so su haɗu kafin ya ƙarasa gidan Hamma Atiku. Daidai sai isa ƙofar gidan tsayar da mashin yake cewa, Mahmud, zan sauke ka ka shiga ciki, an jima zan dawo mu koma gurin momi ko? Gyaɗa mishi kai yayi cikin zumuɗin zai shiga wajen addan shi. Ka gaida Adda, sai na dawo ko? Ya ce daidai lokacin da yake sauke shi daga kan mashin ɗin. Ihun kiran sunan shi da ya ji an yi ne ya sa shi waigawa da sauri, babu shakka muryar Yusufa ya ji. Ya kira shi da ƙarfi kuma cikin muryar tashin hankali. Sai dai kafin ya san me ke faruwa ya ci wani kaman ƙaran bindiga. Sai wucewar abu ya ji kafin ya ankara ya ga Mahmudu yana langabewa zai zube ƙasa. A zabure ya sauko daga kan mashin ɗin ya tallabo shi, gaba ɗaya jini ya gama wankewa Mahmudu ɗan cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Abin da yake maimaitawa kenan cikin rauni da rawar murya. Gaba ɗaya yana nema ya fita hayyacin shi. Yusufa ne ya ƙaraso da gudu yayin da wasu mutane suka mara mishi baya. Cikin zafin nama ya karɓe Mahmud daga jikin baban shi wanda a halin yanzu ya zama kamar mutum mutumi.
Shi Yusufa ma babu abin da ya taɓuka illa runguma yaron da ya fashe da wani irin kuka mai cin rai. Wani dattijo ne ya sa hannu ya ɓamɓare Mahamudin a jikin Yusufa, da ƙyar ya shiga duba shi. Ga dukkan alamu Mahamudu kam rai yayi halin shi. Shi ko Yusufa karɓan yaron da aka yi a hannun shi ya sa shi zabura, ya miƙe ya shiga surutai cikin fitar hayyaci. Tanan suka fito, ina kallon su suka sai da bindiga suka harbe shi. Harbe shi suka yi wallahi, kuma sun gudu, suna harbe shi suka ja motar su suka gudu. Na gan su da ido na, wallahi sun gudu. Surutai yake na fitar hayyaci yana nuna hanyar da ya ga sun bi. Rirriƙe shi wasu matasa suka yi suna bashi baki. Shi kuwa baban Mahmud yana durƙushe a gurin, sai bin hannun shi da jinin Mahmud ya ɓata yake yi da kallo tamkar mai son karanto wani abu. Wasu mutane biyu ne suka ɗago shi suka ajiye kan dakalin ƙofar gidan. Wani maƙocin Hamma Atiku kuma ya kira wayar Hamma Atiku yana faɗa mishi abin da ya faru. Jin mutumin yana cewa yaron ya mutu ne, Yusufa ya juyo a zabure yana kallon Mahamudin da ke kwance lifeless a hannun dattijon. Kai, dan ba ku da tausayi, sai ku ce wa Adda Mahamudu ya mutu, haka za ku faɗa Adda Dija ma? Kun tabbatar ya mutu ne? Ya faɗa yana zaro idanu. Da gani ka san ba cikin hayyacin shi yake ba. Ambatar Adda Dija da Yusufa ne ya sa Uncle Smart miƙewa yana jin zuciyar shi yana tsinkewa. Take tunanin shi da hankalin shi suka dawo gangar jikin shi. Kan Mahmudu ya nufa yana ƙare mishi kallo, ko shakka babu Mahmudu ba shi da rai. Kai ma ka yarda ya mutu ne ya manga? Cewar Yusufa ganin yayan nashi yana girgiza kai tare da kwararowar wasu hawaye a fuskar shi. Cikin zafin nama ya wabce Mahmudu daga hannun dattijo yana cewa in Allah ya yarda Adda Dija ba za ta ga wannan tashin hankalin ba, ya isa haka, abin zai yi mata yawa. A sukwane juya ya bar waje ya riƙe da yaron a hannun shi, wuyan shi na reto, bai damu da hakan ba. Ganin ana faman karɓan yaron ya sa shi tuɓe takalmin kafar shi ya ruga da gudu yana cewa asibiti zan kai shi. Wani ne ya bi bayan shi da mashin ya ce mishi hau in kai ku asibitin. Da sauri ya hau yana cewa yauwa ɗan uwa, kai ma ka gane bai mutum ba kenan. Daga nan kuma ya daddage sai tofa Mahmudin yake yi da addu'a a cewar shi bai mutu ba, yana da rai. Tunanin yadda zai sanar da Dija wannan labari ya shiga yi, tausayinta ya cika mishi zuciya, ga kuma halin da take ciki. Tunano yadda yau take ta yi yayi, ya karkaɗa kanshi tsakanin uwa da ɗa, tabbas jikinta ya bata akwai abin da zai faru, shi yasa duk ta zama wata iri. Dole ma ya san yadda zai yi ta zo ta yi wa ɗanta kallon ƙarshe. Da wannan tunanin ya samu ƙwarin gwiwar miƙewa, ya hau mashin ɗin shi yana tafe bakin shi ɗauke da addu'a. A ƙofar gidan ya yi fakin, sai da ya daidaita kanshi ya shiga, duk da dai idan ka kalle shi sosai za ka gane yana cikin damuwa. Da sallama ya shiga ya same ta tana zaune a inda suka bar ta, ta tsira waje ɗaya ido. Ɗagowa ta ta kalle shi a sanyaye ta ce har ka dawo? Ina Mahamudin? Yana wajen Adda, ya bata amsa ba tare da ya yarda sun haɗa idanu ba. A can zai kwana? Ta sake tambaya, zuciyar shi sai bugawa take dake ce a'a, na bar shi can ne na zo duba ki. Ya ƙarasa magana yana zama a ƙasa ya kamo ƙafafunta yana matsawa. Idon shi na kan ƙafafun duk gudun kada su haɗa idanu ta gane wani abu. Ya na ganki kamar har yanzu baki jin daɗin jiki? Yar ƙaramar tsaki ta ja, wallahi uncle yau ɗin nan kam ina ji na wata iri. Ko mutuwa zan yi ne oho. Sauran kallon ta yayi sai kuma ya maida kanshi ƙasa. Daga jin jikinki wani iri sai mutuwa? Tashi mu je asibiti a duba miki. Allah uncle bana son zuwa asibitin nan. Tashi mu je gidan Atiku to. Yauwa, an jima sai ka ɗauko mu ba? Ta faɗa tana miƙewa. Binta da kallo yake cikin tausayawa yayin da ita kuma tana tafiya ne kawai jikin duk yayi mata nauyi. Hijabinta ta ɗauko ta zura suka fito. Ta faske da babur babu mai magana cikinsa har suka iso ƙofar gidan. Ɗan nesa kaɗan da jama'a ya yi fakin, sakowa ta jikinta a sanyaye. Dago kan da za ta yi ta hango mutane zaune da butoci suna alwala. Hamma Shehu ta fara gani sai mijin Anti Tala. Gefen shi kuma Hamma Atiku. Take jikinta ya ɗau ɓari, amma bakinta ya mata nauyi ta gagara magana. Yusufa ta hango ya haɗa kai da gwiwa. Kallon Uncle Smart ta yi wanda ya yi saurin kawar da kai. Shi ma yana kallon jama'an tamkar bai san abin da yake faruwa ba. Ganinta ta ɗan rikice ya sa shi riƙo hannunta suka fi gefe suka shiga cikin gidan. Tana kutsa kanta cikin falon ta ji sautin kukan matan da ke cikin falon.
Zuciyarta ya shiga daka rokuwa tana tunanin wanda ya rasu a cikin gidan. Cak ta tsaya tana bin su da kallo. Sa'adda da maƙotan Sa'adda Rabi ta gani a falon. Bata gama tantance su ba balle ta gane waɗanda ba sa ciki. Adda da tun da aka shigo da gawar Mahmud jikinta ya riƙa bari sai da aka riƙe ta. Tana zaune jingine da jikin gini. Suna haɗa ido da Dija ta yi saurin kawar da kanta tana rufe fuskarta da hijabin jikinta. Ƙarasowa Dija ta yi sosai cikin falon ta zauna tsakanin Fa'ida Habiba tana bin jama'an falon da kallo. Dadaye ce da Gwaggo Amarya ba sa wajen. To wacce ta rasu a cikinsu? Dukkansu babu wacce take marmarin kallonta, kuma babu wacce ta mata magana a cikinsu. Ba da jimawa ba su Dadaye suka fito daga ɗayan ɗakin gidan. Gurin Adda Dadaye ta nufa yayin da Gwaggo Amarya ta fita. Ita dai bin su da kallo take yi, ta ga Dadaye ta riƙo hannun Adda suka shigo cikin ɗakin. Daddafa ƙasa ta yi ta tashi ta bi su a baya don ta gane wa kanta abin da yake faruwa. Abin da kunnuwanta suka jiyo mata Adda take faɗa cikin kuka ne ya sa ta jin wani shegen jiri na kwasanta, ta yi saurin dafa gini. Allah ya yafe ma Mahamudu. Abin da ta ji Adda take faɗa kenan. Sunan da ba su taɓa ji ta kira ba, sai dai ta ce Mingilɗo, wato yaron nan. Dadayi, Dija ta ce cikin rawar murya. Ta kasa ƙarasa maganar da take so ta yi. Adda ce ta juyo ta zo kusa da ita ta kamo hannunta ƙam ta jawo zuwa gaban gawar Mahmud. Yana kwance cikin likafani, fuskar shi kamar ka kira shi ya amsa. Ki zo ki yafe mishi Dija, ya tafi ya bar mu. Adda take faɗa cikin matsanancin kuka. Bugun zuciyarta ne ya ƙaru da ta yi arba da fuskar ɗanta a matsayin matacce. Yaron da ɗazu suka rabu yana ce mata kada ta yi kuka zai sayo mata shaka hura da biskit da bobo. Yaron da ya fita daga falonta yana tsallen tsallen shi yana ɗaga mata hannu. Amma muryar shi take jiwa a yanzu yana mata bye bye mommy. Ƙura mishi ido ta yi ta ko ƙiftawa babu har su Hamma Shehu suka shigo. Baban shi da baffanun shi ne suka shigo suka tsuguna dukkan su gaban gawa suka shiga mishi addu'a. Hannunsu Dadaye ta riƙo suka kawo ma falo. Addu'a suka yi mishi suka rufe shi gaba ɗaya suka fito da shi. Miƙewa dukkan su matan falon suka yi kowace da addu'a a bakinta lokacin da aka fito da shi. Wani irin juyawa ta ji ɗan cikinta yayi. Ƙasan maranta kuma ta ji kamar ana tsinkawa. Tuni jini ya tsinke mata ya fara bin ƙafafunta, ƙasa ta yi ta durƙusa tana riƙe ciki. Idanunta a rintse. Uncle Smart da dama hankalinsa na kanta. Tunda suka fito daga ɗakin, tsayawa yayi yana kallonta. Da sauri Habiba da Gwaggo Amarya suka nufi kanta suna mata magana. Ana fita da shi ta tafi luhu ta zube jikin Gwaggo Amarya. Sai a sannan suka ga jinin da ya ɓata mata jiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Adda ta faɗa dafa da ƙirjinta da yake matsanancin bugawa. Da kan kuka take yi haikan kamar za ta shiɗe. Ganin sun tsaya koke-koke ne ya sa shi ƙarasa ya ɗauke ta ya fita da ita a sukwane. Fa'ida Gwaggo Amarya suka mara mishi baya, sauran kam kukan tashin hankalin da ya same su suke yi da tausayawa Dija. Asibiti aka kai ta, haka aka kai Mahmudu makwancin shi ba tare da baban shi ba kasancewar magariba ta kusa. Tiyata aka shiga da ita ganin ba ta cikin hayyacinta gashi jini ya ƙi tsayawa. Sun jima zaune cikin alhini har masu kai Mahmud suka zo asibitin suka same su. Yusufa kam har idanu sun kumbura saboda kukan da ya sha. Sai bayan isha'i aka fito da bebi mace mai kama da uwarta sak. Ko kallon ta baban bai yi ba sai tambayar Dija yake yi. Su Gwaggo Amarya ne suka karɓe ta, su ma ba su iya nuna farin cikin su ba saboda halin da suke ciki. Ba da jimawa ba aka fito da ita aka kai ta ward. Haka suka yi ta zaman jiran farfadowarta cikin fargaba. Sai wajen ƙarfe 10 dare ta farfado, nan ma babu wanda ta yi wa magana, kallo ta bisu da shi ɗaya bayan ɗaya. Duk sannan da suke mata babu wanda ta amsawa. A haka doctor ya zo ya duba ta yana tambayar ta ko akwai inda yake mata ciwo. Ba ta yi magana ba sai nuni da ta yi mishi da kanta da cikinta. Allurai ya haɗa ya zuba cikin drip ɗin da aka sa mata. Kusan 11 sauran mutanen suka koma gida, aka bar Dadaye da Uncle Smart a gurinta don ya ƙi tafiya. Washe gari kuwa sai da aka sa mata ƙarin jini saboda ta yi losing sosai. Anty Tala da Mama Ahmad kusan a nan suka wuni. Jami kuwa sai da ta yi girkin rana ta kawo asibiti ta yi musu gaisuwa da fatan samun lafiya wa Dija. Sosai Jami ta ji mutuwar Mahamudu, ta yi kuka kuwa sosai don ba ƙarya yaron ya shiga ranta.
Cikin kwana 2 sai da ta sha ƙarin jini leda 3, kuma har lokacin ba ta yi wa kowa magana sai dai ta bi su da ido. Ko zuwan su babanta ma duk gaisuwar da suke mata da ido da kai take amsa musu har abin ya soma damun su. Nasiha suka yi mata sosai ganin kamar har lokacin ba ta cikin hayyacinta. A cikin 'yan kwanakin Smart duk ya rame ya lalace, abinci ma sai su Hamma Shehu sun matsa mishi yake ci. Ita ma Dijan sai an yi da gaske take taɓa ruwan ti ko indomi ko kuma koko. Tsakaninta da bebinta kuma sai in za ta shayar da ita. Kwananta 4 a asibitin mutanen Maiduguri suka iso. Zainabu kanwar Scorpion da Scorpion da amaryar shi kanwar Fahima mai suna Rahima. Sai Nas da Fatima da 'yarsu mai suna Dija wato Khadija. Dukkan su biyu alkawari suka ɗaukar wa kansu za su yi mata mai suna idan Allah ya azurta su da 'ya mace. Sai kuma Yaya Bukar. Zuwan su Fatima ne aka fara ganin canji domin Fatima na ganin ta ta gagara haƙura ta fashe da kuka. Da mata ke aka ga ta fara sharar kwalla. Babu wanda ya hana ta saboda su ma rashin kukan nata na damun su. Ita bata yi kuka ba kuma ba magana, kuka suka yi ta yi da su Fatima. Su dadaye suna taya su cikin kuka Fatima ta ce, Allah zai saka mana, insha Allahu Allah sai ya tona asirin munafukan da suka kashe mana shi. Za su shiga hannu da yardar Ubangiji. Cak ta tsaya da kukan ta ɗago tana kallon Uncle Smart da ke tsaye ya haɗe hannayen shi a ƙirji yana kallon su. Sunas ta kuma bi da kallo kafin ta sake mai da kallon ta gare shi. Cikin dasasshiyar muryanta ta ce, dama kashe shi aka yi? Jinjina kanta tai tana share hawayenta. Ni dama jiki na bani suna bibiyan mu, na sani ba su ƙare ba akwai saura. Sun kashe min shi, saura mu kuma. Insha Allah ba za su sake samun nasara ba. Ba za su sake kashe kowa ba. Ki haƙuri Anti Khadija. Cewar Zainaba. Anti Zainab, na jima ina ji a jikina ba za su bar mu ba. Ki haƙuri, ta sake katse ta. Ko ba komai ya ji daɗin maganar da ta yi yau saboda rashin maganar ba ƙaramin damun shi yake yi ba. Zamewa ta yi a hankali ta kwanta idanunta suna ta tsiyayar da hawaye. Ta ma rasa wani irin raɗaɗi take ji a zuciyarta. Magunguna da addu'o'i da kakansu Scorpion ya bayar aka kawo Smart suka bashi tare da bayanin yadda zai aiwatar da su. Magunguna ne na tsarin jiki har da maganin bindiga. Bai tsaya wasa ba ya ci gaba da amfani da su saboda ya san shi ake hari ba Mahmudu ba. Abin dai ya sauka ta kan shi ne kawai, kuma yana da tabbacin in dai suka san ba shi suka harbe ba sai sun dawo mishi. Kwanan ta 6 aka sallame ta daga asibiti ta koma gidan Hamma Shehu. Ranar suna kuwa babu wani hidima sai abinci da aka daddafa aka yi ta rabawa sadaka. 'Yan gaisuwa sai zuwa suke yi na cikin gyambu daga Ɗorofin Guruje, 'yan Sunkani dangin Maman Dija da 'yan Jalingo da yawancinsu dangin Adda ne. Bayan suna da kwana 3 suka yi fakin ya bar gidan su Anti Tala, su ma kuma suna zuwa duba Dija can gidan Hamma Atiku. A ranar sa'ad da suka je suka ga gidan suka kama hanyar komawa Ɗorofi. Sosai Adda ta sha kuka da ta tuna ta zo tare da Mahmudu, gashi tana komawa ita kaɗai ba tare da shi ba, kuma sun rabu kenan har abada. Gogo kawai aka bari tare da su, kasancewar Addarabin ma jego take kuma babu damar a tafi da Dija saboda aikin jikinta. Sai kuma su Fatima da har yanzu suna nan ba su tafi ba, ranar da ya fakin kuwa a ranar mutanen nashi suka zo mishi. Sai dai sun taki rashin sa'an samun shi, gaba ɗaya mutanen gidan suka fiffitar suna tambayar su Uncle Smart. Jami da tun shigowar su ta ji ta yi saurin shigewa cikin toilet ta kulle, ta tura wa yayanta da ke night duty text message. Tana jin ubar tsawar da suke ta daka baban Ahmad kan ya nuna musu inda Smart yake. Daga cikin bayan gidan ta ji an buɗe ƙofar ɗakin ta aka shigo. Jikinta sai ɓari yake yi tsabar tsoro sai da ta saki fitsari a jiki. Dudduba ɗakin suka yi ganin duka yara ne a ciki. Suka fita suka buɗe ɗakin Anty Tala, nan ita ma suka yi ta buɗa mata wuta. Bayan sun ƙwace wayarta sun ɗibi abubuwa masu muhimmanci cikin ɗakin. Ƙarshe dai ta sa baban Ahmad suka kan sai ya nuna musu inda Smart yake ko su kashe shi. Mama Ahmad sai kuka take tana roƙonsa, haka suka iza ƙeyar shi suka fita da shi. Tsoro ne ya cika Jami tana tunanin yadda za ta yi, can ta shiga dialing numban Jija. Tana shiga amma ba ta ɗauka, wayar a silent take dan Smart ne ya sa ta a silent kafin ya tafi, saboda kada a tashe ta tana bacci.
Tunowa ta yi ta taɓa ɗaukar lambar shi cikin wayar Dija, hakan ya sa ta shiga sacin tana fatar Allah ya sa ta same shi. Ringin biyu ta yi ta ji an ɗaga, sallama ya da muryar bacci. Ta yi saurin cewa "Uncle" bayan ta sauke ajiyar zuciya. Ware ido yayi yana mamakin mai kiran shi cikin daren na kuma muryar mace. "Uncle, Jami ce. Suna neman ka, za su kashe ka, ka ɓuya kafin su zo, suna zuwa da baban Ahmad. Sun ce za su kashe shi idan bai kai su inda kake ba," ta faɗa sauri sauri. "Na gode" kawai ya iya cewa ya kashe wayar. Tashin su Scorpion ya yi ya faɗa musu abin da Jami ta faɗa mishi, inda abin ya zo musu da sauƙi, babu mata a gidan, su kaɗai ne, matan duk suna gidan Hamma Atiku. Kiran wayan Hamma Atiku yayi nan ya ce mishi suna tare da yayan Jami, ya kira su ta gaya musu suna kan hanyar su na zuwa gidan, sai dai su yi taka tsantsan da su kafin su iso. Dama kuma cikin 'yan kwanakin nan binciken da suke yi kenan kan waɗanda suka kashe Mahamudu. Dan shi da kanshi Smart ɗin ya ba su tabbacin za su dawo muddin sun tabbatar da ba shi ya mutu ba. Saboda yana da yaƙinin shi suke nema ba Mahamudu ba. Fita suka yi suka laɓe a wani lungu na cikin gidan. Ta baya bayan sun bar ƙofofin a buɗe amma sun ja sun rufe, ba su kulle ba ne. Ba da jimawa ba suka iso da motocinsu har biyu. Baban Ahmad shine a gaba, suna biye da shi a baya. Da hasken waya suke amfani suna haska hanya. Biyu daga cikinsu kuwa suna ƙofar gida suna musu gadi. Shida suka shiga daga ciki, biyu suka tsaya bakin ƙofar falon suna muzurai. Baban Ahmad kam jikin shi sai bari yake yana karanto duk addu'ar da ta zo bakin shi. Shi dai kam yau ya ga tashin hankalin da bai taɓa gani ba a rayuwar shi. To masu saurare, shin 'yan fashin nan za su samu galaba? Ku biyo mu a shiri na gaba. Domin yin ci gaba ko kuma sababbin shirye-shirye, ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu ko kuma ku ziyarci shafinmu mai suna onearewa.com don samun labarun wasanni, al'amuran yau da kullum, labaran siyasa da sauran littattafai. Mun gode.